بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Bukhari yau 20 ga watan Zulqa'da shekarar hijira ta 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan biyar shekarar miladiya ta 2025, a wannan majalisi da muke gabatar da littafin Nabiyur Rahma wallafar Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo Hafizahullah. Wannan shine darasinmu na 14. Wancan zaman da muka yi mun gama magana akan abin da ya danganci rasuwar mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma komawarsa ƙarƙashin kakansa Abdul Muttalib. Na? 22 na musulunci, shi kuma a 22 ga watan Zulqa'da shekarar hijira ta 1446, wanda ya daidai 20 da nawa? Ok, 20 daidai shekarar hijira, shekarar miladiya ta 2025. Darasi na 14 na faɗi wannan. Wancan zaman mun yi magana akan wafatin mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma komawarsa ƙarƙashin kakansa Abdul Muttalib, inda muka faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da mahaifiyarsa Amina da kuma wacce take kula da shi ita ce Baraka Ummu Aiman kenan, sun tafi zuwa garin Madina domin ya ziyarci kamar kawunansa kenan, wanda su ne kawunan kakanninsa, sannan kuma ya kuma ziyarci kabarin mahaifinsa, wanda a hanyar dawowa sai Allah ya kaddara cewa hanya za ta rasu a wani gari da ake kiran shi Al-Abwa, wanda mai kula da shi Ummu Baraka, Ummu Aiman ita ce ta dawo da shi. Daga nan kuma sai shiga hannun kakansa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kuma ya nuna mai iya ƙauna da soyayya da kuma kulawa sosai, shi ma kuma bai daɗe a hannunsa ba, tsawon bayan shekara 2, ma'ana yana shekara 8 kenan, daga nan shi ma sai ya rasu. Da ya tashi rasuwa mun faɗi cewa ya ba da wasiya ga Abu Talib kan cewa Abu Talib ya kasance shine wanda zai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai koma ƙarƙashin sa, sakamakon cewa Abu Talib shine kusan kamar wanda ya gaji matsayin Abdul Muttalib a cikin Banu Hashim, sannan kuma shine kamar mafi kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sakamakon cewa mahaifiyarsa da mahaifiyar mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ɗaya ne. Hakan sai ta sa Abdul Muttalib ya ba da wasici kan cewa ya koma ƙarƙashin sa. Daga nan muka faɗi cewa akwai cikin wannan yanayi da na wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ciki, yanayi na maraici, yanayi na ban tausayi da kuma girgiza zuciya, kusan yana da akwai hikimomi, akwai kuma su darussa waɗanda za mu iya cira a cikin wannan hali da Allah ya kaddara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko mun faɗi cewa tasowarsa a haka zai kamar wata alama ce ta cewa wanda zai zo ya ceci raunana, ya iya ceci marayu daga cikin kaskancin da suke ciki, sannan kuma ya kuma kawo sauyi, ya kawo gyara, to yana nan zuwa, tunda shi ma ya taso a cikin wannan yanayin, to kaga ana sa ran kenan cewa zai fi kawo gyara, kuma sannan kuma zai fi yin abin da ya dace, domin wanda ya taso a cikin abu galibi ya fi sanin raɗaɗinsa, ya fi sanin matsalarsa. Sannan kuma mun faɗi cewa kuma tasowarsa ba tare da iyayensa ba, wannan kamar wata hikima ce ta Allah subhanahu wataala domin ya zamanto an yankewa masharranta wata hujja wacce za su iya fakewa da ita, domin inda a ce ya taso a gabansu ne, to za su iya zarginsa da cewa iyayensa ne suka dasa mai wannan annabta ko wannan da'awa da ya zo da ita, a ƙoƙarinsu na ganin cewa ɗansu ya ɗaukaka ko kuma sun ƙara samun ɗaukaka. To sai Allah sai ya kaddara cewa iyayen nasa ba sa nan, ba sa raye su san da ya taso, dan haka kaga zai zama to kenan ba wani wanda zai iya tuhumarsa da cewa daga wurin iyayensa ko kuma iyayensa mahaifansa ne suka cusa mai abin da ya zo yake da'awa a gare shi. Sannan kuma muka faɗi cewa daga cikin kuma hikimomi da Allah subhanahu wata'ala ya sanya kan cewa manzo Allah ya taso a matsayin maraya, Hakan zai zama to kamar lallashi ne ga dukkanin wasu marayu wanda ya tsinci kansa a matsayin maraya, idan ya tuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine fiyayyen halitta, ya taba kasancewa a cikin maraici, to kaga wannan zai zama to kamar lallashi ne a gare shi da kuma ƙara tausasa zuciyarsa, tunda maraici yana da ɗaci, yana da zafi. Wasu ma kusan hakan yakan zama to ma kamar ma dalilin ma kaucewarsu ga hanya. To amma idan ya kasance aka samu ma amma idan ya kasance suna halatto irin wannan, to kaga zai zamanto sun ƙara gane, sun ƙara samun, sun ƙara gane cewa ashe abun ba wai ba kamar irin wata hukuma bace ko kuma irin wani abu ne na tsiya ko na lalacewa ba, tunda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya taɓa kasancewa haka. Sannan kuma daga kuma cikin darussan da muka faɗa, muka ce taso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin maraya, wannan zai zama to kamar ana ingiza su marayu din kan cewa su tashi su nemi manyan matsayi, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da cewa maraya ne, to amma hakan kuma bai bata sa kuma yayi kasa a gwiwa ba, bata sa ya sangarce ba ko kuma ya zauna ya ce shikenan shi rayuwarsa da shi ya shiga uku, ya lalace, ba wani abu da zai iya tsina na rayuwarsa. A ya ci gaba, ya tashi, ya ci gaba da faɗi tashi, har ma kafin ma ya ma zamanto annabi ma, ya zamanto ya yi suna a cikin al'ummarsa, a cikin kabilar da yake zaune, har ya zamanto ana mai lakabi da as-sadiqul amin. Kuma sannan ya taka wasu muhimman rawa waɗanda suka ceci al'ummarsa, suka kuma sannan suka kuma kawo mafita, sannan kuma Allah ma ya kuma bashi annabci. To kaga kenan wannan yana nuna mana kenan cewa dan mutum ya kasance maraya, to hakan baya nufin cewa ƙarshen rayuwa ne. A'a, idan ya karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga yadda rayuwarsa ta fara da kuma yadda ta je ƙarshe, to kaga wannan zai sa ya zamanto cewa yana cin cewa ashe maraici ba kamar wannan ba, ba kamar irin lalacewa ba ne ba, ko kuma irin wata musiba wanda mutum ba da zai ba ne ba. Mun kuma ba da misalai da wasu fitattu a cikin wannan al'umma waɗanda asalinsu sun kasance marayu ne, amma kuma sun ba da gudunmawar da har yanzu al'umma bata gushe ba tana morar wannan gudunmawar. Mun faɗi wasu a cikin malamai, wasu kuma daga kuma cikin manyan shugabanni da sarakuna waɗanda suka yaɗa addinin musulunci suka kuma karfafe shi. Sannan kuma mun faɗi cewa kuma kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin maraya, wannan zai zama to kamar ana ƙara ƙarfafa ita kanta al'umma ne akan cewa ta kula da maraya, sannan kuma ta karrama shi, ta kuma sauke haƙƙi, ta kuma kula da haƙƙin da ke kansa. Kasancewar su duk wanda za su yi haka din, idan suka tuna cewa manzo annabin su wanda shine masoyin su kuma shine jagoran su ya kasance maraya, to kaga ana sa ran cewa kenan duk wani maraya a wannan al'ummar zai samu gata, domin yanayinsa ya yi shige da yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ciki muka faɗi wasu nassoshi wanda addinin musulunci ya zo da su a cikin Alƙur'ani ko sunna, wanda suke ƙara ƙarfafa taimakon maraya da kuma sauke haƙƙinsa, suke kuma tsoratarwa game da tozarta maraya da kuma watsar da shi ko kuma cinye mai dukiya ko makamancin haka. Sannan kuma muka yi kamar wani muka kwatanta yadda musulunci ya ɗauki maraya da kuma yadda wasu addinai wanda ba na musulunci ba, musamman ma wayewar wannan zamanin, yadda take kallon maraya. Yau insha Allah za mu tashi a gaba ta gaba, wacce ita ce Hilful Fudul. Hilful Fudul. Kafin mu shiga Hilful Fudul, akwai wani gagarumin abu da ya faru kafin Hilful Fudul, wanda malaman sira sukan kawo shi, sukan ambace shi, sai dai a cikin wannan littafin bai zo ba. Wato akwai shine abin da ake kiran shi da Harbul Fijar. Harbul Fijar. Harbul Fijar wani yaki ne wanda aka yi shi a nan garin Makka tsakanin kabilun da suke ƙarƙashin Kinana, wanda akwai Qurayshawa kenan a ciki, da kuma kabilun Qais wa Allan. Kabilu ne wanda a ƙarƙashin su akwai kabilar Hawazin, akwai Ghatafan, akwai makamancin su. Yaki ne wanda aka yi shi a lokacin jahiliya sakamakon kamar ɗaukar fansa. Wani ɗaya daga cikin kabilun Kinana ɗin ya kashe wani daga cikin 'yan kabilar Hawazin ko kuma kabilun Qais wa Allan, wanda hakan Qais wa Ilan, wanda hakan kuma sai ya zamanto ya kawo kamar yaƙi. Kuma abin da yasa aka kira shi da Harbul Fijar, saboda yaƙin ya kasance ne a cikin watanni masu alfarma, wato Ashurul Hurum. Sanin mu ne cewa a lokacin jahiliya Larabawa akwai wasu watanni guda huɗu waɗanda suna girmama su, suna daraja su, ba sa kuma yadda a yaƙi ko kuma a yi wani abin da zai kasance kamar na aikata sabo ne ko kuma na keta alfarmar wannan watan ne. Wannan watannin su ne akwai Muharram, akwai Rajab, akwai Zulqa'da, akwai kuma Zulhijja. A waɗannan watannin idan ya kasance waɗannan watannin sun shiga, Larabawa kusan duk wani yaƙi da ake to akan tsaya ne cak, kuma sannan ba a taɓa kowa, ko da ko mutum zai ga wanda ya kashe babansa to ba shi da hurumin da zai taɓa shi, kasancewar ana cikin waɗannan watannin. Amma kuma idan watannin suka wuce, to nan kuma sai a dawo sai a ci gaba da inda aka tsaya. To sai wannan yaƙin kuma sai ya kasance an yi shi ne a cikin wannan watanni, a cikin waɗannan watanni masu alfarma, amma ta kai ma ga cewa ma Amma ya kashe-kashe a dab da haramin Makka. Hakan sai ta sa sai ake kira shi da Harbul Fijar, ma'ana kamar wani yaƙi ne wanda ya zama to kamar an yi fajirci. Fajirci shine kamar an keta alfarmar wata mai alfarma da suke girmama shi. Shi wannan yaƙin, akwai malaman sira waɗanda suke ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musharaka a wannan yaƙin, da shi aka yi wannan yaƙin, ya ba da gudunmawa ta hanyar kamar taimakon amam ɗinsa, ma'ana baffanninsa kenan da 'yan kabilarsa, ta hanyar ba su gudunmawa kamar irin ya ba su abin harbi ko kuma da dai ba su dai abin da dai suke buƙata na kayan aiki. Shine wannan musharakar da yi. Suna faɗin cewa sanda aka yaƙin yana shekara 15, wasu ma suna kai shi shekara 20. Wannan shine masu wannan. Amma kuma sai dai kuma idan muka bibiya za mu ga cewa kusan kissoshi ko isnadi wanda suke nuni ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musharaka a wannan yaƙin kusan duk ba su tabbata ba, domin akwai illa a cikinsu, akwai kuma rauni. Wanda a ƙarshe kusan dai za mu dai fita dai da cewa dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu samu tabbacin cewa ya musharaka a yaƙin ba, duk da cewa zai iya musharaka a yaƙin, amma kuma dai ba mu samu tabbacin cewa ya musharaka a yaƙin ba. Musharakar da su marawaita kissa suke kawowa na cewa ya kasance yana taimakon bafanninsa ta hanyar ya miƙo musu makamai ko abin harbi, ya kuma ba su abin da suke buƙata na kayan yaƙi. Wannan yaƙi kusan za mu iya cewa akwai wasu 'yan abubuwa waɗanda za mu iya tsinkaya daga cikin shi wannan yaƙi na Harbul Fijar. Daga ciki shine za mu ga cewa yadda watanni masu alfarma kasance, daga ciki za mu ga cewa akwai wasu watanni masu daraja, masu alfarma, wanda Laraba suke girmama su, duk da cewa suna kan addinin jahiliya, suna kan addinin maguzanci, to amma kuma suna kuma girmama waɗannan watannin. Saba keta alfarmar wannan watannin ne ma ya sa ma har aka kira wannan yaƙi da yaƙi na fajirci, wanda daga jin sunan sa ma to kuma zaka gane cewa Larabawan masu kansu ma ba sa ma alfahari da wannan yaƙin, ko kuma wani yaƙi ne wanda yake ɗauke da abin kunya. Sannan kuma daga kuma cikin abin da za mu amfana da shi a cikin kowace daga cikin abin da za mu kula da shi a cikin wannan kissa ta Harbul Fujar shine kusan kamanceceniya da take tsakanin jahiliyar yau da kuma jahiliyar jiya, jahiliyar Larabawa ta Makka da kuma jahiliyar yau. Za mu ga cewa jahiliyar Larabawa ta Makka ta saka doka cewa wannan lokaci ba a yaƙi, kuma sannan kuma ba a keta alfarma, kuma duk abin da yake tsakaninka da mutum idan wannan wata ya shiga to kuma ba za ka rabu da shi. Sannan kuma duk abin da yake tsakaninka da mutum idan har aka zo garin Makka to wannan abin ya ƙare. To amma kuma sai muka ga cewa kuma duk da cewa sun saka wannan dokar, sun yana cikin kamar kundin tsarin mulkin su kenan a yare na zamani, to amma kuma sai gashi kuma an karya wannan dokar, an yi kace-kace da ita. Hasali ma ma'abota ma dokar su ne da su kusan aka yi yaƙin, ba wasu ba ne a can gefe ba, masu dokar ne, su ne Quraisha kenan da sauran kabilun Kinana, su ne kusan suka warware wannan doka, sannan kuma suka kuma keta ta har ya zamanto ma ana ma kiran yaƙin ma da yaƙin fajirci. A kuma wanda wannan zai nuna maka yadda jahiliyar wancan lokacin take. Jahiliya ce gashi an saka dokoki, to amma kuma wannan dokokin ba kasafai a saka fiye aiki ba. Abu ko mun tsarkinsa ko mun darajarsa, idan ya kasance ya ci karo da maslaha ta wasu ko kuma son zuciyar wasu, to kuma zaka ga cewa akan iya take shi amma mutsike shi. Haka nan jahiliyar yau idan ka kalli abin shi ma zaka ga kusan yayi kama da haka. Zaka ga a wannan zamanin da muke ciki, kusan wannan zamanin a tarihin ɗan adam shine kusan zamani wanda za a iya cewa shine zamani wanda yake cike da kamar irin take na kamar irin shi'arat, kamar irin a zo a ce irin taken haƙƙin ɗan adam, haƙƙin yara, haƙƙin mata, haƙƙin kaza, haƙƙin kaza, ƙungiyar kaza, ƙungiyar kaza, irin dai wannan abu. Zaka ga kusan idan ka kalli tarihi zaka ga ba zamanin da kusan yake cike da aka cika shi da surutu ga ya zama to ana yawaita surutu akan abin da ya shafi haƙƙi, haƙƙi, haƙƙi da kuma ka'idoji da kuma dokoki na kare kamar ɗan adam ɗin da kuma humanity, jinsin ɗan adam da yara da mata da dai ire-iren waɗannan kamar wannan zamani. Amma kuma zaka ga cewa kuma duk sanda abu ya taso to kuma sai ka ga cewa duk wannan abun da ya ƙare ne a takarda, ya ƙare ne a zaurukan Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ƙare ne kawai a maganganun wasu masu 'yan gwagwarmaya ko makamancin haka. Amma kuma a aikace zaka ga cewa kusan ba a aikata wannan, mutsike wannan ake take shi ake. Wanda wannan zai nuna maka bambanci da ke tsakanin jahiliyar jiya da kuma jahiliyar yau. Jahiliyar jiya ta kasance tana da abun bauta, duk sanda ta ji ta koshi to za ta bauta wannan abun, sanda kuma ta ji yunwa ta kama ta to ta kan cinye wannan abun. To haka nan shi ita ma a wannan jahiliyar zaka ga cewa duk wani abun da ake girmama shi ake mai da shi wani abun bauta, ake kamar irin raba mutane a kansa. Duk wanda ya yarda da wannan abun ko kuma ya imani da shi to shine waye shi ake, shine wanda yake da kamar irin alama ta dan adam. Duk wanda kuma ya saba wannan abun kuma shine wanda bai waye ba, shine dan ta'adda, shine makamancin haka. To zaka ga kuma cewa idan buƙata ta kama ko maslaha to sai kaga kuma an bi ta kan wannan abun an cinye shi, kamar yadda Baƙuraishe ko kuma Balarabe na zamanin da yake cinye abin bautarsa da kansa. Wannan kusan shine abin da za mu ɗan tsinka daga cikin na jahiliya, ko kuma yace kamanceceniyar jahiliyar yau da kuma ta jiya. Sai Hilful Fudul, wanda shine ya zo a cikin littafin Hilful Fudul, kawancen al-Fudul. Yace sababuhu, dalilin wannan ƙawance, kullu wannan ƙawance na al-Fudul ɗin, anna rajulan min Zabid qadima Makkah bi bida'atin fashtaraha minhu al-As ibn Wa'il. Wani mutumi daga kabilar Zabid ya zo garin Makka da hajarsa, sai al-As ibn Wa'il sai ya sayi wannan haja daga gare shi. Wa mana'ahu haqqahu, ya kuma hana shi haƙƙinsa. Fasta'da alaihi Zabidi, sai wannan Zabidi din kuma sai ya nemi kamar taimakon ashrafu Quraish, manyan Quraishawa. Falam yu'inuhu li makanati al-As fihi, sai dai kuma ba su taimake shi ba saboda matsayin da al-As yake da shi a cikin su. Wa waqafa inda al-Ka'ba wastaghatha bi ali Fihr wa ahli al-muru'a, sai ya tsaya a bakin Ka'aba inda ya nemi agajin ali Fihr da kuma ahlul muru'a, wato ma'abuta mutunci da kuma daraja. Fajtama'at Banu Hashim wa Zuhra wa Banu Taym ibn Murra fi ɗari Abdullah ibn Jud'an fa sana'a lahum ta'aman. Sai Banu Hashim da Banu Zuhra da Banu Taym ibn Murra suka haɗa a gidan Abdullah ibn Jud'an, wanda shi kuma ya haɗa musu abinci. Wata halafu fi shahrin haramin, inda kuma suka yi kuma kamar irin suka yi wani ƙawance, suka kulla wata yarjejeniya ko kuma ƙawance a wata mai alfarma, wa huwa Zulqa'da, wannan wata shine kuma watan Zulqa'da. Fata'aqadu wa tahalafu billahi la yakununna yadan wahidatan ma'a al-mazlumi 'ala adh-dhalimi hatta yuradda ilayhi haqquhu, inda suka yi alkawari kuma sannan kuma suka yi rantsuwa da Allah kan cewa za su kasance hannu ɗaya tare da wanda aka zalunta akan wanda ya zalunce shi har sai an da mai da haƙƙinsa. Wasammat Quraishu hadha al-hilf hilf al-fudul wa qalu laqad dakhala haula'i fi fadlin min al-amri. Quraishawa kuma sai suka kira wannan hilf da hilf al-fudul, suka ce lalle waɗannan sun shiga wani abin alheri na cikin wannan lamari. Wannan shine ake kira da hilf al-fudul, ko kuma bari mu karasa. Wa qad hadara an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ya halarci wannan hilf ɗin, wannan ƙawance, alladhi hadamu bihi sarh adh-dhulmi, wanda a cikin sa ne suka ruguje gini na zalunci, wa rafa'u bihi manar al-haqqi, sannan suka kuma ɗaukaka gaskiya. Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ya ce shahidtu hilf al-mutayyibin ma'a umumati wa ana gulam, na halarci kawancen al-mutayyibin tare da baffannina kuma ni ina yaro. Fama ahabba anna li humran ni'ami wa ana ankusuhu, yake cewa bai fi soyuwa a gare ni ba a ce na mallaki jajayen dabbobi ba akan warware wannan yarjejeniya da aka yi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce laqad shahidtu fi ɗari Abdullah ibn Jud'an hilfan ma ahabbu anna li bihi humran ni'ami walau du'itu bihi fil islam la ajabtu. Yake cewa na halarci wani ƙawance da aka yi, taron wani ƙawance da aka yi a gidan Abdullahi ibn Jud'an, wanda yake cewa ba zai fi soyuwa a gare ni ba, jajayen dabbobi ba za su fi soyuwa a gare ni ba fiye da shi, kuma inda za a kira ni ga irin wannan kawancen a musulunci to da sai na amsa. Wannan shine Hilful Fudul wanda ya wakana bayan Harbul Fijar. Hilful Fudul, kamar yadda sunansa ya nuna, ƙawance ne da aka yi shi a wancan lokacin domin a ga cewa an taimaki waɗanda aka zalunta akan waɗanda suka zalunce shi. An kira shi ne da Hilful Fudul. Wasu suna, akwai masu ganin cewa an kira shi ne da wannan suna na Hilful Fudul saboda a baya kafin wannan lokacin an taɓa samun wasu daga cikin Larabawa kabilar Jurhum sun taɓa haɗuwa, sun yi kamar irin sun kulla wannan ƙawance mai irin wannan kamanceceniyar. Ma'ana an samu wasu Larabawa guda uku waɗanda suka haɗu a zamanin da can, zamanin kafin zamanin Quraysh ɗin, daga kabilar Jurhum, su ma sun irin wannan yarjejeniya tsakanin su kan cewa za su taimaki wanda aka zalunta akan wanda ya zalunce su. Kuma dukkanin waɗannan mutane uku, dukkanin su sunansu ya fara ne da Alfadlu. Alfadlu, daga cikin su akwai Alfadl ibn Fudala, akwai Alfadl ibn Wada'a, akwai kuma Alfadl ibn Harith. Shi yasa to sai ya zama to a wancan lokacin ana kiransu da Hilful Fudul. To sai ya zama to kasancewa Quraisha sun maimaita shigensa, to sai ya zama to an sake kiran wannan kawancin da suka kulla da Hilful Fudul, ma'ana hilf wanda yake kama da Waɗanda su waɗancan mutanen farko suka kulla. Wannan shine maganar Ibn Qutayba wanda ya akan dalilin da yasa aka kira shi da Hilful Fudul. Dalili na biyu kuma, wanda shine kusan yafi shahara, shine an kira shi da Hilful Fudul saboda ya haɗa kyawawan halaye, bi annahu jama'a fada'il al-akhlaq, saboda ya haɗa kyawawan halaye wanda suka ƙunshi taimakon wanda aka zalunta da kuma dawo da haƙƙin wanda aka kwacewa da kuma kamar yaƙi da kuma turjiya da zalunci. To sai ya zama to an kira shi da Hilful Fudul, ma'ana kamar wani kawance ne na alheri da kuma adalci. Wannan shine dalilin da yasa aka kira shi da Hilful Fudul. Shi Hilful Fudul ɗin nan kusan kamar yadda malamai suke faɗa ya faru ne kusan bayan Harbul Fujar da 'yan watanni. Harbul Fijar kusan tazararsa da Harbul Fijar 'yan watanni ne. Harbul Fijar ana faɗin cewa an gama ta ne a watan Rajab, to kuma sai zamanto a watan Zulqa'ada aka haɗu aka yi wannan kawance na Hilful Fudul. Akwai wasu darussa da dama da wannan hilf ɗin yake cike da su wanda za mu karanta, za mu ga darussan da suka kunsa a ciki. Ya ce durusun wa ibar, darussa da kuma ababen izina. Ya ce annal adla qimatun mutlaqa wa laysat nisbiyya. Adalci qima ce mutlaqa, hali ne wanda ko kuma a ce ɗabi'a ce ko kuma wani abu ne wanda kusan kowa ya cancanci a ce ya same shi. Wa laysat nisbiyya, ma'ana bai zama to kamar irin yayi tokaci akan wasu ba ne ba, wasu ne suke da haƙƙin su samu, wasu kuma ba su da haƙƙin a musu adalci. Wa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, yuzhir i'tizazahu bil musharakati fi ta'ziz mabda'i al-adl qabla bi'thatihi bi'aqdaini. Kuma sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana bayyana alfaharinsa da musharaka da yayi a wani taro wanda ya karfafi adalci tun ma kafin ma a yi ko da kusan wajen shekara 20. Fal qiyam al ijabiyya tastahiqqu al ishadatu biha. Halaye nagari, ɗabi'u nagari sun cancanci a dinga yaba musu, a dinga jinjina musu, hatta law sadarat min ahli jahiliya, ko da ko sun bijiro ne daga ma'abota jahiliya. Wannan shine darasin farko daga cikin darussa na Hilful Fudul wanda za mu amfana da shi. Anan za mu ga mai littafin ya ce al'adlu qimatun mutlaqa wa laysa nisbiyya. Adalci ɗabi'a ce wacce kusan za a iya cewa kusan kowa da kowa yana da haƙƙi a ce an ba shi wannan ɗabi'ar, ma'ana ya mori wannan ɗabi'ar, ba ƙima bace ba nisbiya, ba kima bace ba wacce za a ce kamar irin wani ya cancance ya same ta, wani ko bai cancanci ya samu wannan kima ta adl ba. Adalci za mu ga cewa kusan baya rataye da wani zamani ko wani lokaci, bal adalci kusan yana game dukkanin zamani kuma sannan kuma dukkanin lokaci, kuma sannan kuma yana kuma game kowa da kowa ba tare da bambance tsakanin mutane ba. Kuma kusan akan haka musulunci ya gini. Musulunci yana girmama matsayi, yana girmama kima ko kuma ɗabi'a ta adalci. Akan sa ne ma musulunci ma gaba ɗaya ma ya ginu. Kuma za mu ga kuma idan muka dubi Alƙur'ani da kuma nassoshi wanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga kusan akwai magana da yawa akan kimar adalci da kuma muhimmancin sa. Allah subhanahu wataala yana faɗin cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Yana cewa Allah subhanahu wataala yana umarni da adalci da kuma ihsani da kuma taimakon wanda yake da kamar makusanci kenan, masana yana hani ga aikata alfahsha da kuma abanki da kuma zalunci, masana yana muku wa'azi watakila ko kwatanata. Wannan aya kusan ta dunkule, kamar yadda malamai suke cewa kusan ta dunkule dukkanin kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, wanda a ciki za mu ga cewa al'adlu kusan shi ya fara bijirowa a ciki. Kaga ta nan za mu ƙara gane cewa yadda adalci yake da matsayi a cikin musulunci. Haka nan Allah subhanahu wataala ya yi kira ga muminai, ya yi kira da muminai da su kasance tare da masu adalci ko kuma su kuma kasance sun tsayu akan adalci, inda yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin. Inda yake cewa Allah subhanahu wataala yake faɗin cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kasance kuna masu tsayuwa da gaskiya, kuna masu shaida ga Allah, ko da kuwa akan kanku ne ko kuma akan iyayenku ko kuma waɗanda suke kamar irin kusanci da ku. Wanda kaga wannan zai nuna mana irin kiran da Allah subhanahu wataala ya yi wa waɗanda suka yi imani suka kuma bi tafarkin musulunci. A kuma wani wurin kuma yake ishara ga cewa yadda alaƙar mutum take da yadda musulmai suke da saɓani da wani ko kuma suke da kamar irin rashin kyakkyawar fahimta, to wannan kuma kada ya sa kuma su kuma kisa musu adalci, inda yake cewa wala yajrimannakum shan'ana qaumin ala alla ta'dilu. Yake cewa kada kamar irin zalunci ko kuma rashin kyautatawar wasu mutane ta sa kada ku yi adalci.
A kuma wani wurin kuma yake cewa ko idza qultum fa'dilu, idan har kuka faɗi, idan za ku yi magana to kuma ku faɗi gaskiya. Akwai dai ayoyi da dama waɗanda kusan suke magana akan cewa akan muhimmancin adalci ga kuma kowa da kowa ba tare da togaciya ba, musulmi ne kowa musulmi ba, ba tare da la'akari da jinsinsa ba ko kuma lokaci ko makamancin haka. Haka nan akwai hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake mana ishara zuwa ga muhimmancin adalci, inda yake faɗin matsayin masu adalci a ranar alkiyama, inda yake cewa kamar yadda Muslim ya fitar da hadisin, innal muqsitina inda Allahi ala manabira min nurin an yaminir Rahman wa kilta yamini wa kilta yadayhi yamin. Yake cewa lalle masu adalci a wurin Allah suna kan kamar wani mimbari, wani abin hawa, wani mimbari wanda yake na haske, wanda yake damar Ubangiji. Yace wa kilta yadayhi nur, kuma dukkanin hannayensa daman dama ne. Alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wullu, ya ce su ne waɗanda suke adalci a hukuncinsu da kuma ahalinsu, iyalansu, da kuma abin da ya zamanto an dora su a kai. Waɗannan suna da wata falala ta musamman, domin a ranar alkiyama za su kasance suna kan wani mimbari na haske kuma a daman Ubangiji. Kuma sanannen abu ne cewa adalci kusan a kansa ne kusan al'umma take tabbata, ko da ko ba ta kan musulunci. Duk al'ummar da ta kasance tana kan adalci, to wannan al'umma za ta wanzu, ko da ko tana kan kafirci ne. Amma kuma idan ya kasance kuma al'umma ko tana kan musulunci amma kuma ba ta kan adalci, to kaga wannan kuma alama ce ta cewa tana dab da halaka, kamar yadda yake sananne. Ibn Taymiyya yana da wata magana wacce wanda yake faɗin haka, inda yake cewa al'adlu nizamu kulli shay'in, adalci shine tsarin komai. Fa idza uqima amru dunya bil adli qamat, ya ce idan aka tsaida al'amarin duniya da adalci, to al'amarin duniya za ta tsaya, za a samu ci gaba, za a samu biyan buƙata, kowa zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Wa in lam takun li sahibiha fil akhirati min khalaqin, ko da kuwa ma'abocin wanda zai wannan adalcin ba shi da rabo a ranar lahira. Wa in lam takun bil adli lam takun, idan wa mata lam tuqam bi adlin lam takun, yake ta idan kuma har kuma ya ce duk sanda kuma ya kasance kuma ba a tsaida ta da akan adalci ba, to kuma ba za ta taba tsayuwa ba. Wa in kana li sahibiha min al iman ma yujza bihi fil akhirah, ko da ko idan ma'abocin wannan duniyar ya kasance yana da imani, imanin da a ranar alkiyama za a iya sakan kame da wannan imanin. Ma'ana kaga a nan kenan za mu ga cewa adalci yana ɗaya daga cikin sunnonin Allah na wanzuwar duniya da kuma samun ci gaba a duniya da kuma samun abin da ake buƙata. Wanda ya kasance yana ɗabbaka adalci, to kuma wannan ko da ko ba shi da rabo a lahira, to sai kaga cewa duniyarsa ta yi kyau. Wanda kuma ya kasance kuma yana kuma aikata akasin adalci, zalunci kenan, to ko da kuwa musulmi ne, ana sa ran cewa idan ya ji alkiyama zai tsira, to kuma sai kaga cewa duniyarsa ba za ta yi kyau ba. Shi yasa Ibn Taymiyya shi ma amma wani wurin yake ma faɗin cewa Allah yana taimakon azzaliman daula, Allah yana taimakon daula kafira ko da kuwa ta kasance, Allah yakan taimaki daula adila ko da kuwa ta kasance kafira ce, amma kuma Allah kuma ba taimakon daula wacce take azzalima ko da kuwa ta kasance mumina ce. Da haka sunnar Allah ta wakana akan cewa adalci da shine kusan kamar tsira ga al'umma, kuma sannan kuma wofantar da shi da kuma shashantar da shi, to wannan shi ke sa kowace al'umma ta halaka. Kaga wannan zai ƙara nuna mana yadda adalci yake amma mahanga ta musulunci. Shi yasa shi musulmi ba yadda cewa ya zalunci wani ba, ko da kuwa baya kan addininsa ko kuma baya tare da shi, ko da kuwa shi ya zalunce shi din. Musulmi, idan muka kalli ƙaramin misali wanda za mu zo a nan gaba mu gani a hali na yaki, wanda kaga yaki mataki yanayi ne wanda a lokacin kowa ƙoƙari yake ga cewa ya samu nasara ta kowace hanya, kuma sannan kuma duk abin da zai a wannan yaki, to kuma akan iya bashi uzuri a ce ai wannan kamar wannan ne dama, kamar irin buƙatar samun nasara ce ta sa aka yi haka. Ma'ana tunda dai ana buƙata a samu nasara, to kuma komai ma aka mai abu ne wanda mutum za a iya masa uzuri, za a iya fahimtar aikata wannan abu. Amma kuma duk da haka musulunci kuma a wannan yanayin shi ma kuma sai da ya ma saka ka'idoji, ya kuma saka dokoki, ya kuma nuna cewa kuma ma bai yadda a zalunci wanda ba ruwansa ba, duk wanda baya cikin wannan yaƙin, duk wanda baya cikin yaki yayin da ya kasance ana yaki, to kuma kada a ma taɓa shi. Inda ya umarni ga cewa kada a taɓa yara ko mata ko tsofaffi ko waɗanda ma suka ma ware kansu ma ba da su ake yaƙin ba. Sannan kuma ya umarni ga cewa kada a kuskura a ce ko za a kona wasu bishiyoyi ko za a yanke su, ko kuma ya ma kasancewa kuma za ma a mai wani abin da zai zamanto ya cutar da waɗanda za su biyo baya. Wannan kaga yana ɗaya daga cikin Adalci wanda musulunci ya zo da shi. Sannan kuma ya kuma faɗi cewa kuma duk waɗanda kuma suka kuma shiga kuma ƙarƙashin musulmai, to kuma suna da hukuncin musulmai. Musulmai ba da cewa su taɓa su ba, ko kuma su nuna musu wata tsangwama ko kuma wata wariya da sunan cewa su ba musulmai ba ne ba, su ɗin kamar irin wasu baƙi ne ƙarƙashin musulmai ko makamancin haka. Za mu ga akwai misalai da dama a cikin tarihin musulmai waɗanda suke nuni ga haka. Ina ga mafi shaharar misali shine alaƙar shine abin da za mu gani na kissar Ali ibn Abi Talib, wanda ya shari'a da shi da wani Bayahude, kuma ƙarshe Bayahude ya kada shi a wannan shari'a, wanda kaga abin ya zo da mamaki sosai, musamman ma ga shi ma Bayahudan. Hakan ta sashe kansa ma Bayahudan ma ya ma musulunta, jin cewa ya yi shari'a da khalifa Amirul Mu'minin, wanda a lokacin shine kamar ka zo ka ce lamba ɗaya a duniya, daidai yake da kamar irin wani bako ya je ƙasa Amerika, ya je ce zai shari'a da Trump, shugaban ƙasa Amerika, kuma sannan kuma ya kuma kada shi a shari'a, kuma a sallama kuma ya kada shi din a bashi abin da ake magana cewa yana tuhumar sa kai, wanda a yanzu kusan abin ma ba zai abin ma kusan ma zama kamar ya ce kamar ma ya mafi kama da mafarki ne, tunda ko na ƙasar tamu ma mutum ma dan ƙasar ma idan ya ce zai shari'a da shugaban ƙasa, kaga ai babu inda zai je, ballantana kuma zuwa ce shugaban duniya. To shi Ali ibn Abi Talib kusan a kissarsa a tarihi ana hakaito wannan, wanda kaga wannan duk zai nuna maka yadda musulmai suke masu cikakken adalci, waɗanda su ba su da wariya ko kuma ba sa kuma togace wani daga adalcin da Allah ya umarce su da shi. Kuma sannan kuma idan suka zalunci wani wanda ba ma musulmin ba, to kuma wannan akwai narko, akwai sakamako a kansu. Sabanin sauran addinai da kuma sauran tsare-tsare da ake da su, zaka ga cewa su adalci a wurinsu kamar wata kima ce nisbiya, ma'ana zaka ga cewa kamar ya adalci ne wanda ya shafi wasu amma ko ban da wasu. Zaka ga cewa wani lokaci akan yi wani kamar irin galibi dokokin yanzu, zaka ga cewa galibi ne akan kafa su ne bisa ra'ayin mafi rinjayar mutane. Ma'ana ko da idan mafi rinjayar mutanen da suka haɗu suka ce su suna son abu kaza ya koma doka, to ko da wannan abun zalunci ne akan marasa rinjaye, to kuma haka dai dole dai za a ɗauke shi a ga cewa an mazartar da shi. Haka nan kuma za kuma ka ga cewa wani lokacin akan gwamnati ko kuma irin wasu tsare-tsare akan ba da dama a ga cewa an aikata zalunci da sunan maslaha ko kuma da kuma sunan kare tsaro ko makamancin haka. Su kuma wasu addinan kuma za kuma ka ga cewa wani lokacin zalunci ma da ma za ma kamar yau ma wanda ma ba ma dan addinin nasu ba, shine ma zai ma sa maka kamar ka ƙara samun lada, ka ƙara samun ɗaukaka. Wanda kaga wannan duk yana nuna maka bambancin adalci bisa mahangar musulunci da kuma adalci bisa wata mahanga. Shi bisa mahangar musulunci adalci kwaɗe ne baya canzawa. Abin da yake adalci akan wani ba zai kuma zama to kuma adalci ne kuma akan kuma kowa da kowa. Ba zai yi a ce zalunci akan wannan ba kuma shi adalci akan wannan kuma shine kuma zalunci akan wancan ko makamancin haka. Wannan bai zai yiwu ba. Don haka shi musulunci yana ta'amuli ne da mutane a matsayin su ɗaya ta fuskar adalci. Wannan shine kusan abin da darasi na farko wanda yake nuna mana ga cewa adalci abu ne wanda yake da daraja. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake alfahari da cewa yayi musharaka wajen tabbatar da adalci, tare da cewa an yi wannan abin ne a zamanin jahiliya, zamanin da ake yanayi na shirka da maguzanci, kuma waɗanda kuma suke wannan abin kuma maguza ne, mushrikai ne, amma ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana alfahari da cewa ya haɗu tare da su kuma an tabbatar da adalci, kuma sannan ma yana ma yaban su, amma yana ma faɗin ma cewa ma da a ce ma za a kira shi irin wannan ƙawancen amma a cikin musulunci, to da kwatsam zai amsa irin wannan ƙawancen. Wanda wannan zai nuna maka yadda musulunci yake wajen goyon bayan adalci da kuma ƙoƙarin tabbatar da adalci duk inda ta samu dama ba tare da wata wariya ba ko kuma bambanci ko makamancin haka. Sai darasi na gaba kuma shine ya ce kana hilfal fudul wahatan fi dhalam al-jahiliyya wa fihi dalalatun bayyina ala anna shuyu'a al-fasad fi nizamin aw mujtama' la ya'ni khuluwahu min ayi fadila. Yake cewa hilful fudul, kawancan al-fudul ya kasance kamar irin wani dan mai zance, kamar irin wani haske ne ko kuma kamar irin wani dan ruwa ne a cikin sahara ko kuma a cikin duhu na jahiliya. Wa fihi dalalatun bayyina ala shuyu'il fasadi fi ayi nizamin aw mujtama'in la ya'ni khuluwahu min ayi fadila. Sannan kuma a ciki kuma akwai nuni ga cewa akwai wani abin da yake nuna a bayyana cewa yaduwar fasadi da barna a cikin kowane tsari ko kuma cikin kowace al'umma ba nufin cewa wannan al'ummar babu wasu halaye ko kuma wasu ɗabi'u na gari. Fa makkata mujtama'un jahiliyyun, Makka gari ne na jahiliya, haimanat alaihi ibadatul awthani wal mazalim wal akhlaq dhamima. Haka yake cewa bautar gumaka da kuma zalunci da kuma halaye marasa kyau kusan duk sun mamaye wannan garin. Ka zulmi, ya ce kamar zalunci, wa zina da kuma zina, war riba da kuma riba da sauran da wa ma'a hadha, ya ce kuma duk da haka kuma kana fihi rijalun ashabu nakhwatin wa muru'a.
A cikin wannan garin kuma ya kasance akwai wasu mazaje waɗanda suka kasance masu kamar irin mutunci ne da kuma girma da daraja. Ya karahuna zulma, suna ƙin zalunci, wala yuqirruna, kuma ba su yarda da shi ba. Wannan yana mana ishara ga cewa Hilful Fudul ya zo ne, za ka iya kamanta shi da kamar ka zo ka ce wani ɗan haske ne a cikin duhu na jahiliya, ko kuma ka zo ka ce wani ɗan ruwa ne a cikin sahara ta jahiliya, wanda abin da yake nuna mana shine cewa al'umma da yadda ta kai ga lalacewa da kuma taɓarɓarewa, da yadda kuma ta kai kuma da kuma samun wasu mugayen halaye a tare da ita, to ba ka rasa wasu mazaje waɗanda su kuma ba sa yarda da wasu ɗabi'u ko kuma wasu ɗabi'u da ake ko kuma wasu halaye da ake marasa kyau, waɗanda za ka ga su suna inkarin abin da ake kuma suna kuma ƙoƙarin kuma su ga cewa kuma sun kawo gyara. Wannan shine darasin da yake so ya nuna mana, cewa kowace al'umma ko mun lalace wata ko mun taɓarɓare wata, to kuma ba ka rasa nagari a ciki. Menene dalili? Shine wannan Hilful Fudul ɗin da aka yi. Hilful Fudul an yi shi ne a zamanin jahiliya, a headquarter ta jahiliya a wancan lokacin, wanda kaga gani ake kaga tsammanin da ake kenan duk wani lalacewa da kuma taɓarɓarewa, to kuma kaga can ne zai zama to cibiya. Amma kuma kaga a nan garin ne aka samu waɗanda su kuma suka taso sai suke ganin cewa akwai abubuwan da ake ba daidai ba kuma ya kamata a gyara. Kaga wannan zai ƙara nuna mana kenan cewa yi wa mutane hukunci gaba ɗaya wannan ba daidai ba ne ba, ko da kuwa ana ganin cewa yawancin su duk lalata, dukkanin su duk ma lalatattu ne ko kuma babu alheri a tare da su. Tunda har a cikin zamanin jahiliya an samu nagari, to kaga kenan a aula a wannan zamanin ma a cikin ma al'ummar musulmi ma ya kasance ma an samu nagari, ko da kuwa ana ganin cewa akwai waɗanda watakila suke ba nagarin ba. A cikin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ta cin karo da ire-iren waɗannan waɗanda suka bashi kariya lokacin da yake da'awa, tare da cewa su ɗin ma ba musulmai ba ne ba, ba su imani da shi ba, amma kuma su ne kuma suka kuma tsaya kuma tsayin daka suka bashi kariya, suka kuma ƙoƙari kuma suka cewa kuma an tabbatar da adalci kada a zalunce shi. Alal misali za mu ga akwai Abu Talib baffansa, wanda kusan ya daɗe tare da shi yana bashi kariya, yana kuma katange shi daga farmakin Qurayshawa. Sannan kuma bayan shi akwai ire-iren su, akwai irin su Mut'im ibn Adi, wanda ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sosai, har ma ta sawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda aka tashi yaƙin Badar. Bayan an yaƙin Badar an kakkashe manya-manyan Qurayshawa, an kuma kakkama wasu da yawa daga cikin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce Mut'im ibn Adi zai nema daga gare ni cewa in sake waɗanda na kama, to da kwatsab zan amsa mai buƙatar tasa, zan kuma saki duk wanda na kama. Kaga wanda zai nuna maka irin yadda manzo Allah yake ɗaukar sa da girma da daraja, tare da cewa mushriki ne, amma da yake ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gudunmawa sosai, ya kuma ba shi kariya, wanda za mu zo mu gani a nan gaba. Haka nan akwai irin su Abul Bukhtari, wanda shi ma kusan ya taimaki manzo Allah, duk da cewa yana mushriki, amma kuma sanda aka zo aka sa musu wani takunkumi da aka musu a nan cikin Shi'ib na Abi Talib, kamar wani ɗan lungu kenan ko kuma wata unguwa ta Abu Talib, a lokacin aka hana su ci da sha, aka hana shigar da duk wani abun da za su yi amfana, aka hana siye da sayarwa da su, ya zama to sun shiga cikin hali na tsanani da yunwa. To a lokacin shine kusan ya tashi tsayin daka da shi da waɗanda suke tare da shi, suka yi ƙoƙari suka cewa sun warware wannan takunkumin, sun kuma kawo ƙarshen sa, tare da cewa mushrikai ne, ba sa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da dai misalai da dama, duk wanda wannan duk zai nuna mana cewa a cikin kowace al'umma, komai yadda ake ganin cewa akwai, komai yadda ake ganin cewa ta zurfafa a cikin kafirci ko kuma ta zurfafa a cikin ayyuka na lalata da kuma bata da makamancin haka, to baka rasa nagari. Na haka kaga kuskure ne kenan kai musu kuɗin goro. Haka nan ma a yau za mu ga akwai ire-iren misalan nan. Za mu ga wannan abin da yake faruwa yanzu a ƙasar Palestine, a nan ƙasar Gaza. Za mu ga idan muka kalli ƙasashen Turai, America wacce ita ce kusan kamar uwa wacce kusan ta tsaya Isra'ila, ita ce kuma kamar wata headquarter ta kafirci zaka ce ko kuma ta jahiliya a wannan zamanin. Amma a nan ƙasar kuma zaka ga akwai masu zanga-zanga, masu kuma nuna cewa su ba su yarda da abin da ake a nan Gaza ba, da kuma irin cin kashi da wulakanci da ake Falastinawa ba, tare da cewa gashi nan ita ce cibiyar jahiliya, kamar yadda garin Makka yake a wancan lokacin, a lokacin sa shine cibiyar jahiliya. To amma kuma kaga yadda aka samu masu kin zalunci a garin Makka, to haka ne shi ma kaga a wannan zamanin an samu su ma a cikin Turawa ɗin waɗanda su ma suke kin zaluncin da ake da kuma kama karya da kuma zubar da jini da ake da kuma karkashe mutane da ake. Kafin nan ma kuma sanda aka yi tashi yunkurin za a yaƙi wasu ƙasashen musulmai, mun ga da yawa daga cikin waɗanda ba ma musulmai ma ba sun tsaya tsayin daka sosai, sun ta nuna rashin amincewarsu da kuma rashin ma yardarsu. Haka nan ma kuma musulman da aka kakkama bisa zalunci da tuhumar cewa 'yan ta'adda ne, zaka ga cewa yawanci waɗanda suke tsaya musu a nan ƙasashen Turan, zaka ga ma ba ma musulman ma ba ne ba, lauyoyi ne kuma ma ba ma musulmai ba, kuma sannan a kyautawa dan galibi ma ba ma kuɗi suke karɓa ba. Wanda duk zai nuna maka kenan cewa kuskure ne kenan a zo a ce a yi musu kuɗin goro ta yadda Ko da wani dalili ya sa ko za wani yaƙi da su ko wani makamancin haka, kuma a zo a ce ai za a halatta duka jinin su, duk wanda yake ɗan ƙasar ko kuma duk wanda ya fito daga wannan yankin, to kuma jinin sa ya halatta. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin kurakuran da irin ƙungiyoyi masu irin tsatsauran ra'ayi suke da shi, ƙungiyoyin 'yan tada kayar baya da ake kiransu. Yana ɗaya daga cikin kurakuransu da suke yi shine rashin tantance, rashin fahimtar irin wannan abu. Tunda misali, ko da ma za ka yaƙi kafirai, misali an baka dama an ce ka yaƙi kafirai, to ai ana ware kafirin da shi yake yaƙar ka da kuma kafirin da shi asali ma bai ma yarda da irin abin da ma ake maka ba. Ballantana kuma ma da yawan su ma suna ma tausayi da kuma jin kai na abin da ake ma yi wa musulmai. So kaga wannan babban darasi ne wanda ya kamata a ce an koya kan cewa ba a yi wa al'umma kuɗin goro, ko da kuwa a wannan al'ummar ita ce cibiyar kafirci, ita ce cibiyar aikata duk wani aiki na sabo da bata. Tun da dai har a garin Makka ya zama to an samu waɗanda suke da ƙi na abin da al'ummar su take, to kaga kenan aula a wani wurin ma ya kasance an samu waɗanda ba hakan suke ba, wanda kuma kaga zai zama to hukuncin su daban-daban kenan. Hukuncin wanda yake aikata wannan zaluncin daban da hukuncin wanda yake kin wannan zaluncin, ko da kuwa ya kasance baya kan addinin musulunci. Darasi na gaba kuma shine kuma inna zulma marfudun bi ayyi sura. Zalunci abin ki ne ta kowace sura. Wala waqa'a zulma ala aqallin nas, ko da ko wannan zaluncin ya fada ne, ya fada akan mafi ƙarancin mutane, mafi kankantan mutane. Wannan islam yuharibu zulma wa yaqifu bi janibi al-mazlum duna an-nazar ila launihi wa dinihi wa watanihi wa jinsihi. Musulunci kuma yana kuma kin, yana yakar zalunci, sannan kuma yana kuma tsayawa tare da wanda aka zalunta ba tare da kallon launinsa ba ko addininsa ko kuma ƙasarsa ba ko kuma jinsinsa. Wannan shi ma darasi ne wanda za mu amfani da shi, kasancewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fatan cewa ina ma a ko da za a kira shi a wannan zamanin, to kuma ko da za a kira shi a zamaninsa, zamanin da ya zama to annabi kenan, ko da za a kira shi zuwa ga wannan hilf din, to zai amsa. Wannan zai nuna maka yadda musulunci yake ki da zalunci, yake kin zalunci, yake faɗa da shi, sannan kuma yake kuma tare da kuma wanda aka zalunta. Akwai nasoshi da dama waɗanda suka zo game da haramta zalunci da kuma tsayawa tare da wanda aka zalunta, wanda kusan duk magana da aka yi akan adalci, to kaga wannan yana nufi kenan cewa wanda ya aka san haka, to kuma kaga zai ga cewa ba daidai ba. Mafi wasu daga cikin wannan nasoshin akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake faɗin cewa ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Yake cewa ka kiyayi addu'ar wanda aka zalunta, domin a tsakaninta da Allah babu wani shamaki. Daga da zarar ya daga hannu ya addu'a, to kuma Allah zai amsa. Kuma kamar yadda malamai suke ma faɗa cewa shi wanda aka zalunta, ko da kuwa baya kan musulunci ko ma me yake bautawa, in dai har ya daga hannu ya maroki Allah, to kuma Allah kuma sai ya amsa mai, kuma sannan kuma sai ya kama wanda ya zalunce shi. Tunda wannan sunna ce ta Allah cewa duk wanda aka zalunta, to kuma lalle lalle kuwa zai taimake shi. Sannan kuma duk wanda kuma ya zalunci kuma, ko da kuwa shi kowa tsoron Allah, to lalle lalle Allah sai ya kama shi da zaluncinsa. Haka nan wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin cewa inna zulma zulmati yawm al-qiyamah, cewa zalunci duhu dubbai ne a ranar alkiyama. Ma'ana kaga yadda mutum idan mutum ya yi zalunci, to wannan zaluncin kuma zai kasance mai duhu a ranar alkiyama. Hadisi ne wanda Bukhari ya ma rawaito. Zamu ga cewa musulunci a daga cikin ma dalilan ma shar'anta jihadi ma wanda zamu zo a nan gaba mu gani, akwai shi kansa yaki da zalunci, yaki da zalunci da kuma tabbatar da adalci da kuma wanzar da shi kansa adalci. Domin musulunci baya tare da zalunci, kuma sannan kuma baya kuma shiri da zalunci, kuma yakan yaki ne domin ya ga cewa ya tabbatar da adalci, ba ya tabbatar da zalunci ba. Shi yasa kusan a dukkanin yaƙe-yaƙen musulunci da za mu gani a tarihin su, tun daga kan manzon Allah har zuwa ne kan waɗanda suka biyo shi a baya, khulafa rashidin da sauransu, za mu ga cewa kusan yaƙe-yaƙen su a tarihin al'ummomi idan ka ɗauka zaka ga babu wani yaƙi irin wannan yaƙi. Wanda sauran al'ummomi zaka ga cewa wasu sukan yaƙi ne da sunan cewa suna yaƙi ne domin tabbatar da adalci, amma kuma zaka ga cewa kuma cike yake da zalunci, cike yake da take haƙƙin mutane wanda ba su ji ba su gani ba, cike yake da zubar da jini da makamancin haka. Amma ko musulunci kuma zaka ga kuma cewa shi kaɗai ne wanda yake ɗaga tutar adalci, kuma sannan kuma ya yaƙi cikin adalci, ta yadda zaka ga cewa baya taɓa wanda bai je ba bai gani ba, sannan kuma baya kuma tirsasawa al'ummomin da suka shiga ƙarƙashin sa kan cewa lalle lalle kamar irin lalle sai sun imani da abin da ya zo da shi, kuma sannan kuma baya komai da su kuma kamar wani yan aji na biyu, ma'ana ba su da wata da wani gata ko kuma wani iko ko makamancin haka. Duk wannan zai nuna mana yadda musulunci yake yakar zalunci. Hasali ma zalunci ma kamar yadda ma muka faɗa yana ɗaya daga cikin dalilan halakar al'ummomi Kamar yadda yake sananne a cikin sunnoni na Allah subhanahu wataala, kamar yadda yake cewa tilkal qura ahlaknahum bima zalamu, ya ce waɗancan kawai garuruwan alƙaryun mun halakar da su ne sakamakon zalunci da suka aikata, zalunci ko ta fuskar shirka ne da kuma zalunci kuma a tsakankanin su ya su. Kuma za mu ga cewa shi musulunci, kamar yadda muka faɗa, cewa yana ɗaukar cewa zalunci yana ɗaya daga cikin dalilan da suke ruguza al'ummomi. Kamar akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake faɗin cewa abin da ya halaka waɗanda suka gabace ku shine idan wani mai girma mai daraja babba ya yi sata, sai yanke mai hannu. Idan kuma wani kuma, afwan, idan wani wulakantacce ya yi sata, shi sai a yanke mai hannu. Idan kuma wani mai girma mai daraja shi kuma ya yi sata kuma sai a ƙyale shi. Wanda kaga wannan yana ɗaya daga cikin dalilan halakar al'ummomi, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, wato rashin adalci da kuma zalunci kenan. Sannan kuma ya ishe mu ma ƙara gane ma muhimmancin zalunci shine maganar Ibn Khaldun, wanda yake cewa az-zulmu mu'dhinu bi kharabil umran. Zalunci kusan shi ke kaiwa zuwa ga rugujewar garuruwa. Tunda shi menene zalunci? Zalunci shine ka ɗauki haƙƙin wani ka ba wani, ko kuma sanya abin da ba a mahallin sa yake ba. To kaga a wannan matuƙar idan ya kasance wajen rabon makamai, wajen abin da ya shafi harkar shugabanci, wajen abin da ya shafi kamar irin harkar karantarwa, harkar komai da komai za a saka zalunci, to kaga al'umma babu inda za ta je. Shi yasa musulunci a duk inda yake yake a zalunci, bai mai da zalunci ba, ko da kuwa wanda aka zalunta ɗin nan ba shi da alaka da ma musulmin ko kuma baya ma cikin addinin musulunci. Sai darasi na huɗu kuma shine jawazu at-tahaluf wa at-ta'ahud ala fi'l al-khair wa huwa min qabil at-ta'awun al-ma'mur bihi fi al-Qur'an al-Karim, cewa halaccin ya zamanto an kamar kulle yarjejeniya da kawance akan aikata alkhairi, kuma wannan kuma yana ƙarƙashin at-ta'awun, wato kamar aiki na taimakekeniya kenan, al-ma'mur bihi fil Qur'an al-Karim, wanda Allah subhanahu wataala yayi umarni da shi a cikin Al-Qur'ani, inda yake cewa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya wajen aikin alheri da tsoron Allah, wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, sannan kuma kada kuma ku yi taimakekeniya abin da ya shafi kamar aiki na zunubi da kuma abin da yake na ta'addanci. Wannan abin da aka yi, to kaga yana nuna mana cewa kenan ya halatta wasu mutane su haɗu kan cewa za su aikata wani aiki na alheri, matuƙar idan wannan aikin da za a taru domin tabbatar da shi aiki ne na alheri kuma alheri aka nufa. Idan ya kasance aiki ne a zahirin sa na alheri amma ko ba alheri aka nufa ba, to kaga wannan zai zama to ba shi da bambanci kenan da abin da munafikai suka yi na gina masallacin Abdirar, Masjidu Dirar, wanda za mu zo a can ƙarshe za mu ga wannan masallaci. Don haka musulunci ya ba da dama a haɗa haɗaka da koma wane ne wajen tabbatar da wata manufa ta alheri. Kila watakila abubuwa ne ana fama da wasu matsaloli ko na sata ko kuma na abin da ya shafi kamar irin ko rashin tarbiyya ko makamancin haka, kuma sai kasance abubuwar akwai waɗanda ba ma musulmai ba ko kuma akwai masu irin mabambanta ra'ayi. To a irin wannan ya halatta wanda ba musulmi ba da ma wanda yake musulmi duk a haɗu a ga cewa an haɗu domin a ga an kawo ƙarshen wannan matsalar. Haka nan ma a mataki na ƙasa ya kasance ana fama da ko rashin tsaro ko makamancin haka, to kaga a wannan ba laifi da an haɗu tsakanin musulmai da ma waɗanda ma ba ma musulmai ba domin a ga cewa an cimma wannan manufar, ko ma a ma kafa ƙungiya. Wannan da yana shiga ƙarƙashin ma kafa wata ƙungiya domin a ga cewa an tabbatar da wasu ayyuka na alheri, wata taimakekeniya ne ko kuma kawar da wani abu wanda ya dawo mutane, duk wannan ya halatta. Duk za mu amfani da shi a cikin wannan kissa ta Hilful Fudul. Manzo Allah yana cewa ko da yanzu za a kira ni, yana nufin kenan cewa ko da mushrikan Makka, Qurayshawa waɗanda ba su imani ba za su kira shi kan cewa a zo a yi irin wannan kawancan, a zo a sake yi, to ya ce zai amsa. Tare da cewa mushrikai ne su, to amma kuma ya ce ko da sun kira shi akan cewa a zo a haɗa akan wannan, to zai amsa musu. To kaga wannan ya nuna kenan cewa za a iya wata haɗaka wanda ko ba musulmi ba ko kuma wani wanda ya kasance irin ana tuhumar shi da kamar irin ko bata ko wani abu da makamancin haka, inda ya kasance a dan aiwata aikin alheri ne da kuma manufa ta alheri, to wannan ba laifi. Yace alal muslim an yakuna fi mujtama'ihi ijabiyan fa'ilan, la an yakuna raqman min al-arqam ala hamish al-ahdath fi bi'atihi wa mujtama'ihi. Musulmi ya kamata ya kasance a cikin al'ummarsa yana kamar mai amfani, yana motsi, kada ya kasance kawai wata lamba ce daga cikin lambobi, ma'ana yana can ƙarshen al'amura, ma'ana yana can baya ma baya musharaka akan abin da suke faruwa a cikin al'ummarsa da kuma zamantakewarsa. A nan za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka musharaka ga Hilful Fudul, bai ware can gefe ba, duk da cewa mun yi a baya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya zare mai duk wani abin jahiliya. Zaka ga duk wani abin da ake na ma jahiliya yakan kaurace musu, amma baya shiga cikin su. In za wani bukukuwan su ne baya zuwa, wani abin su ne wanda dai ya shafe su ne baya zuwa.
Amma kuma kaga irin wannan abu, aiki na alkhairi, sai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga an yi tare da shi. Wanda kaga wanda yake nuna mana kenan cewa musulmi a duk inda yake yayi ƙoƙari ya ga cewa ya kasance yana da amfani, ya amfani al'ummarsa ko kuma inda da yake dai zaune, akalla dai inda da yake zaune, ta hanyar da ta dace. Malami ne shi ko kuma yana da wani dan ilimi ko wani abu makamancin haka, to kuma yana abin da ya dace da shi, to kuma shine kuma ya tsaya ya ga cewa ya karantar da abin da Allah ya sanar da shi, tunda shine amfanin karatun da yi. In kuma shi mai kuɗi ne ko kuma yana da wadata, to kuma kaga yayi ƙoƙari ya ga cewa ya yi amfani da wannan wadatar da Allah ya bashi domin ya ga cewa ya taimaki al'ummarsa. In kuma kamar irin wani ko mai mulki ne ko mai sarauta ne ko kuma mai wata fikira ce ko mai wani tunani ne, ya dai amfani dai da abin da Allah ya bashi ne ya ga cewa ya taimaki al'ummarsa. Wannan shine ake so musulmi ya kasance, kada ya kasance kawai wata lamba ce a cikin al'ummarsa, ba a sanin da shi sai an tashi kirge, sai an tashi yin census, daga nan kuma kawai za a lissafa da shi a ce idan aka hada da wani to kuma za a samu kaza. Amma kuma a ƙasa ka nuna wani aiki ko wani tasiri da yake, to kuma ya kasance an nema an rasa, to kaga wannan ba su so ake musulmi ya kasance mai amfani, mai amfanarwa, ba kamar rayuwar da zaka ga wasu da yawa daga cikin musulmai ba, kawai sai dai kawai mutum rayuwarsa idan kama ƙirga, to kuma sai dai kuma kawai kaga kila sai dai je office ko kuma ya je kasuwa, ya je daga an taso kuma ya zo ya yi sallah, daga nan kuma ya kuma tafi kuma majalisa, sai kuma zuwa dare ya je kunna rediyo ko kuma ya ma dan scroll din waya, sai ga abin da yake faruwa, sai ya kwanta, washe gari ya tashi ya sake maimaita wannan. Haka haka kuma zaka ga har rayuwar ta karewa ba tare da ya cimma wani abu ba. Wanda shi ba musulunci gudunmawa ko kuma ba al'umma gudunmawa ba lallai bai keɓanta akan iya wasu 'yan tsirari ba, kowa ma yana da gudunmawar da zai bayar, kowa ta fagensa, kowa ta damar da kowa ta kafar da Allah ya bashi baiwa a kanta. Wani yana da ilimi, wani yana da watakila wadata, wani yana da kamar basira da kuma fikira, wani yana da wani Allah ya bashi mulki, wani kowa dai da abin da Allah ya bashi. Na haka anan wajibi ne kenan ga kowane musulmi ya tsaya ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya amfani al'ummarsa gwargwadon yadda ya ga zai iya, gwargwadon yadda abin da Allah ya bashi. Kuma yin hakan shine zai kasance kamar wani nau'i na godewa Allah akan abin da Allah ya bashi, tunda daga cikin hanyoyi wanda take nuna cewa mutum ya godewa ni'imar da Allah ya bashi, to kuma shine kuma a ga cewa yayi ƙoƙari yayi amfani da wannan ni'imar wajen amfanar da al'ummarsa, amfanar da inda yake. Wannan shine darasi na biyar. Darasi na shida shine na ƙarshe, yace yaral mutatabbi'u li awda'i jazirati al-arab bi sifatin amma, wanda yake bibiyar yanayin tsibirin Laraba ta gaba, ta fuska ta yanayi na duka gaba ɗaya, wa wad'u Makka al-mukarrama markazul jazira ad-dini wa thaqafi wa siyasi wa waqi'iha, da kuma yanayin Makkatul Mukarrama wacce ita ce kamar cibiya ta tsibirin Laraba ta fuskar addini da kuma tunani da wayewa kenan, da kuma siyasa, da kuma yanayin garin Makka din, zai ga cewa annal ba'itha li ahli ad-dama'ir al-hayya ala insha'i hadha al-hilf lam yakun hadithatan tata'allaqu bi fardin wahid. Cewa dalilin da yasa masu rayin zakata suka tashi tsaye ganin cewa sun kulla wannan hilf, wannan yarjejeniya, wannan kawance, ba wai ba dan wannan haditha bace ba, ba dan wannan haditha bace ba kwa ba wacce ta shafi mutum ɗaya ba, ba dan wannan kawai ba, ba dan wannan abin da dan kabilar Zabid din ba ne kawai ya faru, ba dan abin da ya faru ba ne da shi kawai ba, aw li ba'd huquqin mahduma li afradin ma'dudin, ko kuma wasu haƙoƙi na wasu 'yan tsirarin mutane da ake ganin cewa an mutsike su. Bal kana al-ba'ith al-qawi huwa al-qalaq min halati al-fawda wa adam al-thiqa allati kanat tasudu Makkah wa ma hawlaha. Sai dai babban dalili wanda yasa suka motsa wajen kulle wannan kawancin shine kamar damuwa na abin na kamar irin hali na rashin tsari da kuma na rashin yadda, rashin aminci wanda ya kasance yana kamar irin jagaba a nan garin Makka da kuma kewayenta. Wa shu'uru bil hajati ila al-amn wal istiqrar, da kuma kwaɗayin ganin cewa a samu kwanciyar hankali da kuma nutsuwa, khususan ba'da harbil Fijar, musamman ma bayan yaƙin Fujar, wa ihtiramil huquq wal karamat, da kuma girmama hakkin mutane da kuma mutuncin su, wa himayatul ghuraba wal wafidina ila Makkah min at-tujjar was sunna, da kuma kare kamar irin baki da kuma masu zuwa garin Makka na 'yan kasuwa da kuma kamar masu sana'a ko kuma masu ayyukan hannu. Ma'ana abin da yake nufi a nan shine wanda ya kalli yanayi na tsibirin Larabawa a gaba ɗaya da kuma yanayin Makka, zai ga cewa abin da ya sa su waɗannan suka yi wannan motsin domin su ga cewa sun kulla wani kawance wanda zai kawo ƙarshen rashin aminci da ake fama da shi, rashin zaman lafiya, rashin adalci da kuma yaduwar zalunci. Ba wai wannan hadisa bace ba da ta faru da mutum ne ba ko kuma wasu 'yan tsirari ba, abu ne wanda kusan kamar ya game gaba ɗaya zamanin jahiliya, wanda mun yi a baya cewa yadda Laraba suke zamanin jahiliya akwai rashin tsaro, Akwai kuma mai ƙarfi yakan danne mara ƙarfi ya ƙwace abin da ya kwata, kuma ba tare kuma da kuma wani ya iya tsaya mai ba idan ba shi da ma wani ma mai ƙarfi da ire-iren wannan. Hakan sai ta sa to kuma aka samu wasu masu hankali, su kuma sai suka ga cewa to wajibi ne, ya kamata kuma ya zama to kuma akalla dai an dai rage abin ko da kuwa garin Makka ne, tunda garin Makka cibiya ce, kuma cibiya ce kuma ta kasuwanci, cibiya ce ta siyasa da kuma tattalin arziki da kuma da komai, wanda ci gaba da riƙe wannan kambun ba zai kasance ba idan ya kasance garin Makka ya kasance kamar wani daji, mai ƙarfi kawai shi ke cinye mara ƙarfi. To hakan sai ta sa to kuma su ma sai suke wannan tunanin, suka ga cewa to ya kamata ya zamanto an samar da wata doka wacce zai zamanto an tsare mutuncin garin Makka, an kuma tsare, an kuma da Makka kuma ta kuma koma kamar wani wuri ne wanda akalla duk idan mutum ya zo wannan wurin yana sa ran cewa zai samu aminci, kuma sannan bukatarsa za ta biya. Sannan kuma samar da irin wannan kawancin shine kuma zai kuma sa kuma garin Makka kuma ya zamanto kamar ya samu dorewa a matsayinsa na cibiyar kasuwanci, tunda idan akwai tashi hankali kaga ba magana kasuwanci ko kuma neman wani ko wani batun tattalin arziki, tunda ana ta kai wa ake ta kaya. To amma kuma samar da wannan tsaron da kuma ya zama to kuma duk wanda aka zalunta yana da inda zai je a bashi haƙƙinsa, to kaga wannan zai ƙara haɓaka magarin Makka. A taƙaice abin da yake nufi a nan cewa shine su waɗanda suka haɗa wannan health ɗin suna da wani hangen nesa ne, wanda hangen nasu bai tsaya akan iya shi wannan ba, a hange ne wanda yana duk sun kalli gaba ɗaya ne tsibirin Larabawa da kuma yanayin ita kanta garin Makka ɗin, cewa to da wajibi idan ya kasance har aka ce da tafiya aka, to kuma garin Makka zai iya rugujewa, kuma sannan kuma su kansu ma Larabawa ma yanayin nasu ma zai ƙara taɓarɓarewa, wanda wajibi ne kasance an samar da wani tsari wanda zai zama to kowa duk wanda zai zo wannan garin ya samu aminci, ya samu kariya, domin ya ga cewa ya tsira da abin da ya zo da shi, kuma sannan kuma su ma kansu 'yan garin Makka ɗin su ma arziki da kuma walwala sun ci gaba da haɓaka. Waɗannan su ne wasu kaɗan daga cikin darussa. Akwai darasi na ƙarshe wanda ina ga sai dai mun da a gaba game da Abdullahi ibn Jud'an, Abdullahi ibn Jud'an da kuma darasin da za mu amfana da shi. Sai kuma a zama na gaba insha Allah. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.